Yauwa, to yanzu yayi, sai me ya rage mana? Abin da za ka yi shine idan ka shigo sai ka shiga wajen, sai ka shiga, kun gani? Wannan ga komai na wancan ya zo 8 4 4.83 ETH ɗin da muke da shi ba. To sai ka shiga wajen, sorry, nan za ka shiga new tab, sai ka yi new tab, sai ka rubuta Uniswap Exchange za muyi aiki da ita. Uniswap Exchange. Yauwa, ga ta nan wannan Uniswap Exchange, sai ka danna Uniswap Exchange. Sai kuma ka danna, ga ta nan wannan, sai ka danna. Yanzu kun ga hot 10 da suka ce ayi na extension yanzu mun yi, yanzu na swapping za muyi. Sai ka danna connect, sai ka connect. Idan ka danna connect sai ka danna gashi nan other wallet, sai ka danna hot ɗin nan ba. Idan ka danna hot ɗin, to me ya rage maka? Sai ka dawo nan gurin da tabs ɗinka suke, sai ka danna, sai ka shigo ɓangaren hot. A nan za ka yi approve. Ka gani? Wajen approve ɗin sai ka danna Ethereum ɗin nan, sai ka danna shi ya koma. Sai ka danna shi ya koma Arbitrum ɗin nan. Yauwa, sai ka danna connect. In ka ga irin wannan kar ka damu, kawai ka danna open wallet. In ka ga irin wannan kawai ka danna open wallet, yana yin irin wannan. To yanzu bara mu koma, za mu danna wajen nan wajen tab ɗin da muke da su. Za mu koma wajen Uniswap ɗin. Ga connecting ɗin yayi. To shikenan, connecting ɗin yayi. Sai ka zo ka danna ETH ɗin nan. Yau ETH ɗin da muke da shi sai ka taɓa shi. Ƙasa kuma sai ka sa, ka zaɓi wani abun dai da kake ganin ba zai baka wani asara ba. Kamar mu ɗauki stable coin, gashi nan USDC, sai muyi swapping ɗin kamar ko na dala 1 zai yi. Sai ka zo ka danna ƙasa. Sai ka zo ka danna review ɗin nan. Sai ka danna swap. Idan ka danna swap, confirm in wallet ɗin nan, abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna wajen tab ɗin nan naka. Za ka zo ka yi, yauwa, kun gani? Za ka yi approve ɗin transaction ɗin. Sai ka danna approve. Yauwa, idan ka danna approve gashi nan, kun ga yana yana. Sai ka ƙara komawa wajen Uniswap ɗin dai. Ta nan za ka iya ganin yayi ko ta can duk ɗaya ne. Za ka dawo ta nan. Nan ta cikin Uniswap ɗin ne. Kun gani swapping ɗin da muka yi yayi? Kun ga yayi. To nan gurin za mu dawo gurin wannan ya ƙara wallet ɗin ta ƙara wucewa. Kawai open wallet za ka ƙara dannawa. Ko ka danna open wallet ko kuma ka dawo ka danna nan dot dot ɗin nan sama nan. Dot dot ɗin nan gasu nan nan. Za ka danna wajen gashi nan za ka ga hot. Sai ka taɓa hot ɗin, shi kenan. To kun ga yanzu mun yi, mun sa wallet ɗin ma extension, sannan mun yi wannan task na swap na Twitter na yanzu babu shi. Sai ka danna mission. Kana danna mission kawai sai ka danna claim ɗin nan. Sai ka danna claim, shi kenan, ka riga ka yi ka gama. Sai ka dawo kuma ka dawo home. Kun ga daman hot ɗin mu ɗari da guda da huɗu ne ko? Da huɗu ne. Sai ka ɗan yi refresh haka kamar na, yauwa. Sai ka yi refresh ɗin cikin hot wallet ɗin naka. Kun ga ya dawo guda nawa ne yawo? Da 104 ne, yanzu ya zama 111. 111. Wannan goman bai hau ba. To wannan goma abin da za ka yi shine bakwai ɗin ce ta ƙaru. Bakwai ɗin ne ya ƙaru. To wannan goma abin da za ka yi sai ka dawo a cikin ainihin cikin wannan ɗinka na hot mini app ɗinka na hot, sai ka ɗan yi wani shige-shigen kamar dai misali ka ƙara shiga nan, ka danna extension ɗin nan, ka yi back, ka ƙara dawowa wajen.
Ka yi refresh, ka yi reload page. Sau wani lokacin baya hawa a take, sai ka ɗan jira. To kun gani 111 ne ya hau, goman bai hau ba. Amma shi ma zai hau in sha Allahu. Mu ƙara kamar kwafan link ɗin. Mu koma Kiwi Browser. Mu ƙara kamar za muyi adding ɗin shi. Already yana kai. Ba zai yi adding ba, already yana kai. To sai mu koma dai na mu danna claim. Yau idan ka danna haka sai ka ɗan yi baya, ka yi back, ƙara dawowa. To kun gani yayi, kun ga yayi, yayi good ko? Sai ka dawo. Kun ga 111 nan, sai ka ɗan yi reload page. To in sha Allahu yanzu za ku ga ya hau, kun gani ya hau, ya zama 121. To in mun koma na nan ma na cikin Kiwi Browser ɗin, kun gani shi ma mu ɗan yi refresh. Kamar dai wancan reload page ɗin da ake yi. Yanzu za ku ga ya canza. Kun gani ya canza? Shi kenan ka riga ka gama task ɗinka. To wannan USDC ɗin, idan kana da wani account shawari a nan, in misali kana da multiple account ne, to ba sai ka yi swapping ɗinta ta koma ETH ba. Kawai za ka iya tura ta ka ɗauko wallet address na wancan EVM wannan. In ka ɗauko wannan ya wadatar, iya wannan kawai in ka kwafa EVM nan ya wadatar. In kana multiple ne sai ka tura USDC ɗin, sannan kuma sai ka tura ETH ɗin. Idan ka tura a can in ka je kawai za ka yi swapping ɗin, wajen yin swapping kawai za ka yi swapping ɗin USDC ɗin ta koma ETH ne, shi kenan ba sai ka yi swapping ETH zuwa USDC ba. Ka riga ka gama. Kawai kana gama sai ka maida USDC ɗinka, muƙaddara account biyu ne da kai. Kana gamawa shi kenan sai ka tura ETH ɗinka zuwa exchanger ka saida kayanka. Yanzu bara in yi swapping ɗin wannan ta koma ainihin ta na ETH ɗin muga nawa muka kona a ciki gabaki ɗaya. Yauwa to na yi swapping ɗin gaba ɗaya ta koma yanda take da. Kun ga daman can 4.83 wani abun ne. To kun ga yanzu ɗan abun da aka rasa a nan idan ka lissafa ba za ma ka ce ya kai ₦50 ba. Kuma haka yanzu idan ka ɗauko wallet ɗin address ɗin exchanger ka ka tura, abin da za a caje ka a kwatankwacin dala bai fi 0.0, bai fi 0.01 ba. Bai fi 0.01 ba. Kun ga yanda ya koma. Kwata-kwata babu wani charges. In dai ka natsu ka fahimta in sha Allahu ba shi da wani wahala. Kuma za ka yi claiming ɗin gabaki ɗaya wannan ɗinka. Za ka yi claiming ɗin gabaki ɗaya HOT ɗin da suka ce za su baka guda 17 in sha Allahu. To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Abin da ya rage maka kawai shine idan ka tura ka sai da shi ya koma USDT, ka yi P2P ɗin kayanka.